To, sannunku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku a madadin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
To jama'a, barkanmu da ƙara haɗuwa a karo na uku.
Na uku ko na huɗu?
Na uku.
To, a masu sauraro, idan ba manta ba, mun tsaya inda ake taba dakalar koko, uwan miji tana cewa ba a kaiwa da wuri a ƙarfe 7, ana ta dai gwagwarmaya. Me ya ci gaba da faruwa da dai kina mana waiwayi a dan tafiya ne?
To daga hakan nan sai take mun magana, ta mun korafi da kanta, take cewa wai me yasa ba a kawo mata koko, ita wani bin sannan ake kawo kokon nan ta siyo wani fatasha. Ita wannan ma aka kawo jikokinta suke sha. Na ce mata ki yi haƙuri, ba na tashi da wuri ne, amma zan dinga tashi insha Allahu. Na gaya mai na ci gaba da tashi da wuri, ina dama kokon nan saboda ita. Mu lokacin ma wani bin sana za mu karya ya huce. Amma ban damu ba. To ana nan ana nan sai zancen tafiyan mu sai it tabbata. Ikira ni a ranar ike ce mani ya samu haya da komai da komai, ya je yayi gyare-gyaren da ya dace, ranar Juma'a zai zo da mota za mu tafi. Sai na je na samu wannan yar uwan mama na, nace mata kin ji kin ji kin ji, tace wance ta sani? Nace wallahi ban sani ba. Tace da ni zo mu je. Ta ɗauke da ta kai ni gurin sarakata. Lokacin taron bikin nan da ta yi bai watse ba da sauran al'umma. Muka gaggaisa, sai na ce mata kin ji kin ji, wane ne ya kira ni a waya ya ce da ni na har haɗa kaya na lokacin tashin mu Allah yayi. Sai ta tashi ta fara magana. Au yanzu za ku tashi, korar ku akai ko canja muku akai? Na ce wallahi ban sani ba, ni dai kawai ya ce da ni na shirya, umarni ya bani. To dama akwai wani gidan biki da za a yi can a dangin su da nisa gaskiya. Nan ma ita ce sai na je, tunda ke ba a taɓa ganin ki a dangina ba. Ana ta wannan ina amaryar wani, to ya kamata sai kin je. Nace mata wallahi ba zan iya tafiyan nan mai nisa a kafa ba, bani da cikakkiyar lafiya, kina ji an ce mun matsalar nan a marata ne. Shikenan sai ta ce da ni to na kira sa na gaya mai, sai ice da ni to na shirya su su tafi, za a kai ni a mashin. Dama gaskiya bana tafiyar ƙasa, ko nan da nan a mashin ake kai ni. Ya nemo min mai mashin ina duk inda nake so za a kai ni. To aka je aka kai ni wannan guri, aka yi ta nuna ni, sai ka ce wasu sabon wata. Na ci wanka na, tunda gaskiya alhamdulillah za ka yi wankan ka ba wai ka shiga banza, ka ci gayin ka ka harɗe gefe. To aka yi ta kallo na, suka dinga dai gani na haka dai kamar ba su san ni ba dai. Na dinga gaida mutane dai cikin fara'ata, saboda dai gaskiya banna ba wai yaban kai ba, bana wai wulaƙanta mutum, ko ban san shi ba na gansa gaskiya ina iya wuya ta mu rabu lafiya. To aka dinga gani na dai maraba maraba, suka dan gaggaishe ni, muka yi ta wasa da dariya. Yamma sai na ce mata to ni zan tafi, mai mashin ya zo ya ɗauke ni. Aka yi ta yi ta dinga gaya masa ai tashi za mu yi, kar ta yarda, suka yi ta dai maganganun su. To ni kuma tunda baya gari na zo ina dawowa na ci gaba da har haɗa kayan da nake haɗawa. Ana nan ana nan, ranar Juma'a nan bai samu ya zo ba sai ranar Asabar. Da safe na tashi na yi abinci, dama tunda aka yi wannan aure ni nake yi musu abinci gaba ɗaya. Ni nake ci gaba da kulawa. In ya nuna ma in ya nuna ya gaji shi ba zai iya ɗaukar nauyin su ba, saboda iso garin ba a musu irin garan nan daga farko. Sai can gaba ake haɗo wai amarya uwa ta waiga. Sunan su abin su ba wai wannan ba, ba wai gara ba. Su uwa ta waiga sunan abin da suke yi. Sai amarya ce watanni sannan za a kawo kayayyaki. To da kayan abincinmu muke amfani. Idan ya nuna ya gaji in ce mai ba haka ake yi ba, tunda ka riga ka sa wa ranka kai zaka tashi ba zaman ka kenan ba, dan Allah kai korafi, saboda kaga a zaman da muke tare da mahaifiyarka, kuma kaga yanzu ta nuna ba ta kai take ba. Mu bi ta da wa'anda take so mu bi ta. Ice to ba matsala. Muka ci gaba in yi abincin nan, ko shara ba za ta mun ba bari wanke wanke. Ni zan yi shara ne, wanke wanke ne, abinci, sai dai kawai in ci mata ta ba da kwano. Ta kawo in zuba musu, in ce ta fito, ni kuma da ni da ita mace. Nan ga namijinsa in ce ta kawo kuma na dare, kwanan da za a sa mata na dare, ta kawo kuloli a sa mata. Nan ma na ɗauko ta kula a kai wa dai uwan mijinmu. A haka miji muka koma dai babban gando. Ana nan ana nan, to ranar tafiyan mu sai ta yi. Na tashi da wuri na dafa abinci, na yi wanka na ne kwalliya ta, ita ma ban gaya mata ba dai ana ta shirye-shirye, sai na ce mata wance yau tafiyan mu dai ta tabbata, yau za mu tashi. Sai.
Sai ta ce yau zaki bar nan gidan? Na ce yau zan bar. Ina za ku je?
Ta.
Na ce inda yake.
Ba batun girki.
Sai ta ji bata ji daɗi ba. Yanzu ni gashi ba iya wani abubuwan ne ba, ban san cewa da wuri zaki taho da na tambaye ki ki koya min.
Ne?
Na ce to ai laifinki ne.
Ha? Shi ne.
Sannan nake yi da kin dinga haɗuwa ne mu biyu. To lokacin tunda ne miki uzuri ni ma na kwanta a ɗakin nan amarci ne.
Mm. Mm.
To kuma tunda ni kin ga sannan aka kawo ni ban da me mini dole na fito na yi. Amma tunda ke da ni baki kuskure ba, yanzu sai ki dinga yi ko kuma ku koma gandun ku cikin gida.
Ta.
Ta ce da ni ta ai ni wallahi ba zan iya cin abincin yan cikin gidan nan ba. Ita da aka haife ta ma a garin.
Ta.
Sai na ce to wannan matsalar tarayyar taku ta cikin gida, ni dai yanzu tawa ta kwaranye. To ana nan ta ce bari ta zai ta tafi ta gaida surukan mu. Dama kullum tun da aka gata sai ta je gaisuwar safe.
Mm.
To ashe tana tafiya gaisuwar nan so take ta je ta tunda an nuna ita ake so ta faɗi wannan kalami da muka domin a hana mu tafiya.
Mm. Mm.
Ta je tana zuwa sai ta ce ai gashi gashi na yi wanka ne kwalliya na gama abinci miji nake jira za mu tafi. Maman ta ce au tafiyar tana nan? Ta ce ai ko tana nan ta ma shirya ɗazu ma tana ji mun yi waya. Sai ta ce to ba matsala ki sha kurumin ki, ai in dai ni na haife sa wallahi bai isa ya bar garin nan ba, tana nan ita ma sai na ga inda rayuwar za ta juya mata.
To.
Sai ta dawo tana min dariya. Ai gwaggo ma ta ce ba za ku tafi ba.
Mm.
Na ce ba za mu tafi ba, to ba matsala. To ana haka sai aka kira ta a kusa da maƙotanmu ne yayan sirkata mu ya rasu.
Mm.
To yana rasuwa mun shiga gidan rasuwa kenan, shi kuma izo da mota mai gidana.
Ta.
Aka ce ai wane ne Alhaji ne ya rasu, ice ya rasu ai ce yi ce to Allah ya ji kansa. Ita fa aka yi mai sutura aka kai sa makwancinsa. Ana kai sa an dawo ana irin gaisuwan nan shi ma ya shigo ija mahaifiyar shi gefe ice to tafiya babu fashi.
Mm.
Tunda ya zo da masu ɗauka kaya ai ba zai ce musu rasuwa akai ba. Don haka dole a tafi da kaya ko da mu ba mu samu tafiya ranar ba.
Mm.
Ta ce mai to me zai jira? Ai wanda in mutu baya dawowa.
Mm.
Ku tafi kuma, me amfanin a ɗauki kaya ku zauna, kuma ku tafi.
Mm.
Amma ka sani in kamar irin misali dai zan miki kamar yadda dai ta gaya mai. Sai ta ce mai wannan tashin da za ku yi kamar mutum yana aljanna ne daɗi ya ishe sa sai ice zai koma wuta.
Mm. To. To.
Kin ga ai ba daɗi, rigima ce.
Eh.
To sai ta ce mai to wannan tashin isa a ransa kamar yana daɗi ne zai koma wuya.
To.
Ice a gogo me kike nufi? Ta ce babu komai.
Mm.
Aka yi haka shikenan sai muka tafi. Ya zo ice mata babu matsala.
Mm.
Allah ya kiyaye gaba, Allah ne gatan kowa.
Ya ce mata? To.
Bai ma gaya min sun yi ba.
Mm.
Sai da muka taho muna tafi a hanya muna tafi a hanya sai Allah ya kawo mu inda mu isa mana wannan haya inda yake kasuwancinsa.
Mm.
Aka gyaggyara gida aka dinga sauka da kaya. To irin mutanen anguwa birni ba kamar ƙauye ba.
Mm.
Mutanen unguwa nan da nan sai Allah ya taimaka mutane suka yo ca akan mu aka dinga barka da zuwa barka da zuwa.
Mm.
Matan anguwan nan gaskiya alhamdulillah na ji daɗi na gode ba mu taɓa haɗuwa ba sani ba dan da nan suka kakkama mana aiki aka yi aka kammala ɗakin amarya idawo ran ɗan ɗan.
Eh.
Aka koma.
Komai kaya da an
To a ranar ma sai na bi zan samun gata aka shirya mun komai a gadona na kwana ba kamar yadda aka kai ni ranar farko ba da na kwanta cikin laima.
eh. Tafa.
Haka na kwana cikin farin ciki da ya samu kamar gatan kaina ga fanka ba sauro ba zafi yau na samu jin daɗi na ci gaba.
To. Eh, an samu rayu sabuwar duniya ta ita.
To ashe lokacin ma cikin hikimar ikon Allah ashe lokacin da ɗan ƙaramin ciki na ma ban sani ba.
Mm.
Cikin wancan gari kenan da shi ake tafi tsarabar sabon gari.
Eh, ake tafe. Na.
Muka shigo ciki to ana nan ana nan kwana bai fi sati ba jama'a unguwa wannan ya shigo wannan ya shigo ana ta gaggaisawa ana ta mutunci ana ce min amarya tana da fara'a ana ta zuwa dai gani na.
Mm.
To ana nan ana nan dai sai na fara laulayi.
Mm.
Laulayi laulayi ana kai na asibiti aka yi test aka ce ciki ne sai ya fara manna. Sai ike ce mun gaskiya ya ji daɗi ya dinga gode wa dai Allah.
Mm.
To mutanen nan tunda muka dawo birnin nan ba su taɓa zuwa ba daga can gari. To ana nan sai wata yaya su ta haihu da take aure a garin.
Mm.
Sai suka zo irin gidan sunan nan. Daga nan kuma suka fake da za su zo su gan mu. Aka tambaye mu dama dai muna yin waya da ita da ta wuce fushinta ya sai suka koma ana waya ta dinga kiransa fa ni tunda na ga wannan kiran da take mai haka kawai zaki ji ta ce yau ya tafi lalle lalle garin.
To.
Ice shi bai shirya ba ta ce yau sai ya je ashe wata kullalliya ce za ta haɗa ta je ta yi tsafe-tsafen ta a daddafa mai icinye.
To.
Idan ya je idawo haka zai zo i canja mun fuska i ta bala'insa na ba gaira ba dalili mun rabu lafiya da wallahi kalau miki.
Kuma da ke ba kwa haka. Mm.
Na tambaye shi, Habibi, me ya faru? Sai ice da ni babu komai. Ina dai caccanja min, ina ta mun kauce kauce, ya koma yi mun faɗa ba wannan Habibti baya ji da ni.
Duk Ba.
Duk komai ya canja.
Ta.
Ana nan ana nan dai sai ya kasance ranar sunan nan ta zo. Ice da ni kuma lalle ba ni da na haihun ba, yayar tasu da suka zo suna yan uwan. Ice lalle kar su biyo ni. Idan suka zo, abin da suka zo da shi su bani, amma in ce musu unguwanmu da nisa. To a gaskiya ba zan iya gaya musu ba, saboda dama ba suna suke ba, in na faɗa za su ƙara jin tsanata. Suka ce da ni za su bi ni, na ce to ba matsala, su bari sai an jima an zo ɗauka ta. Sai na kira su na ce wallahi ba zan iya gaya musu ba. Sai ice ni in ba shi waya, in ba antin su waya zai gaya mata, babbar yaya su fa, uwar su ɗaya uban su ɗaya. Na ce ba ta nan. Kawai wanda izo ɗauka na yaransa ne. Sai na ce mai to ije in nemo mana tasi. Ije ice ya za a yi hajiya nemo tasi? Na ce ni na sa ka, ga kuɗi a hannuna, kuma ba ni da ko kuɗin fa. Rigima aka hau, na ce musu duk su zo mu tafi. Muka tafi, sai da muka je gida na ce to ai kai kana da kuɗi a gurin ka, biya 1,500 ɗin. Ya biya kuɗin nan. Na ce to muna shiga gidan sai na kira sa, dama kai kin yana hannunsa. Na kira sa na ce zo ya buɗe min gida, na dawo. Ita ho da sauransa izo ya buɗe gida, zai buɗe sai ya gan mu.
Ta.
Ya ɓata rai a gaban su, inuna bai so ba. Sai muka shiga cikin gidan, sai ya kira ni ice ba na jin magana. Na ce ka yi haƙuri, ƴan uwanka ne, kuma tunda suka nuna za su zo inda suka ke, ko da ba alkhairi ne zai kawo su ba, ka bar su kansu. Ice to ba matsala. Na zo na ɗora girki ne musu girki a daren nan, ya kawo musu lemo da kayan ciye-ciye dai. Suka ci suka sha, suka haye gadona da ɗakuna, suka yi ta baccin su, aka yi ta wasa da dariya. Gari iwaye nan ma aka kuma musu kayan kari mai kyau.
Ta.
Nan ma lokacin tafiya, a lokacin to sai suka farga ina da ciki.
To.
Ina ta kwanciya, ina ta kwanciya, to ciki ne. Suka dinga au ashe ciki ne, ciki ne na ɗan garinmu, dawo wannan birni ai kwa sai suna, yanzu za mu je mu fara shirin. Suka ta dai surautansa. Na ce to ba matsala. To ashe suna komawa sai suka ce ai ina nan na zama wata ƙatuwa.
To.
Ga ciki ne da ni yanzu, komai ma shi ike mun.
Ta.
A gabansu ma wai ya zo ya nemi wanke-wanke, bai ji kunyarsu ba. Ta ce to ai dama wannan ɗan aikinta ne ya saba. Nan ma da muke a nan yana bare can ba kowa. Ai sai Allah. To fa wallahi da koma wasu da tafiyarsu rigima ta tashi ba gaira ba dalili ba zama dai kuma fa ba daɗi.
Ta.
Ni gashi ba garin mu ba nan ma. Abu i kasance dai fama muke ta yi, fama muke ta yi, sai dai fushi, ɓacin rai, in ne abinci ice wai ba daɗi.
Ta.
Ni kuma na ga da abincin nan zai ci, dinga ma kiran abokai ina cewa a zo a ci girkin amarya. Amma wai ya kasance sai in ji ya ce wai magi bai ji ba, gishiri bai ji ba, ko ice ma abincin bai dahu ba.
Ta.
Yau ice da ni jiki dan Allah, ni kuma ina tsabtata inda dai na saba. To abin da na rasa gane kansa, sai na ci gaba da gayawa Allah, saboda da ina da mahaifiya ita zan fara gayawa matsala. To ban damu ba, sai na ci gaba da gayawa Allah. Ana nan ana nan, wata rana na je asibiti na dawo. Ina dawowa sai ita da ni sai yanzu kika ga damar dawowa. Na ce mai ka yi haƙuri, wallahi layi ne, dole sai an zo kai na sannan zan taho. Shikenan sai ita da ni sai i faɗa irin in faɗa ina cewa rashin tunani ne. Na ce me ya ka rashin tunani? Zan yi gaban kaina ne ko ni nake da ikon da zan sallama kaina, ba dole sai an sallame ni ba.
Haka.
Shikenan daga hakan nan sai ta ke dama na gaji da zaman nan da nake da ke, ki je na sake ki saki ɗaya.
To.
Gabana ya faɗi.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Na ce ka sake ni? Ice na sake ki kuwa.
Ta.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu komai. Sai kawai na ji wani faɗa ya zo min. Na ce to wallahi ko da ka sake ni, wallahi ba inda zan je sai na haihu.
Yawwa.
Sai na haihu na yaye maka ɗanka na ajiye maka sannan zan tafi wallahi, amma ba inda zan je kuma ba wanda zan gayawa.
Kika ce mata.
Tabbata kuma da gaske nake na zama jarumar dole. Kuma ban taɓa gaya mai magana fa mai zafi makamancin haka ba.
Ita ce dai kawai magana.
Ita kenan. Sai na ci gaba da zamana. Bakin ciki ya ishe ni, na tashi na je na ɗiba wake, na je na aiki na, na girki na, girkin kuma ya ƙi ciwa. Na dai kwanta bacci ya ƙi yiwuwa, sai iban min gida.
Habibi ba.
Irfe ni ta baya kuma, iki kwana a gidan. Tunda an riga an rabu da mata.
Eh.
Gari iwaye bai zo ba ne gwale-gwale da ido. Shikenan da rana kawai sai na ji kira, sai na ga babanmu. Sai ice da ni me yake faruwa? Na ce akan me? Ice da ni ai wane ya kira su a waya ya ce gashi gashi. Me yasa ban taho gida ba? Na ce wallahi ba zan taho ba sai na haihu.
To.
Ice haka ne? Nace ice to ba matsala.
A yi haƙuri, bari zai kira sa.
Mm.
To cikin hikimar Allah sai dai da abokansa da wannan babanmu da ina sihu, kuma shi ma daga baya ya gane cewa to ai ban mai komai ba.
Mm. Mm.
Abin sai izo idame sa, ya ma fi wanda idamun da imun. Ya je idan ga gaggaya wa manyan mutanen anguwa ka da suka ja ni kamar yarsu.
Mm.
Aka zo aka yi ta min nasiha irin na sa na ce ni ba zan yarda nan ba dan ya ga ban da gata ne yi min haka, to wallahi ban na aura.
Mm. Mm.
Aka zo dai dama ina aura.
Eh, kawai dai ke ma kin ɗan yi ɗan wannan dai ki ɗan.
Na dai ɗan yi ne domin kamar in kankaro wa kaina mutunci dai a gurinsa.
Mm.
Shikenan aka zo Allah cikin hikimarsa sai aka koma aure. Muna nan muna nan dai an koma aure, da komawa auren da kuma lalacewarsa bai sati 2 ba.
To.
Rigima dai daga komawa dai muka ɗan yi soyayya ta kwana 2 dai ta begen juna da aka tunda da sakin auren da gyarawa kwana 2.
Mm. To.
Muka zo kwana 2 rimi rimi sai tsiyar da fishi ci gaba da yiwuwa, ashe tun zara sa ake.
Mm.
In ya zo gida babu daɗi, amma in ya fita sai mai waya.
To.
Ranar to da za a yi ƙarshen rabuwar da ciki na wata 4.
Mm.
Na zo na gama abinci kenan sai gashi ya shigo cikin gida da leda a hannunsa, kayan miya.
Mm.
Ita kin gama abinci ne? Na ce wallahi ban gama ba amma na kusa. Sai ice albasa ce dama na kawo miki mai lawashi, ga ta zaki saka mana.
Mm.
Sai na ce to, sai iban leda, ashe ya rubuta takarda ma tana cikin leda.
A'a.
Ina buɗe ledan nan zan ɗauki albasa kawai sai na ga takarda. Ina buɗe an ga meye a takarda, sai na ga babban saƙo. Saki ne.
Na saki.
Na kalle sai yana tsaye kawai sai na ga yana kuka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan kaddara ta kuma faruwa. Yace wallahi na ya haƙuri. Haka shine kaɗai mafi sauƙi a ransa.
To.
Amma ya neman addu'a Allah ya bani wanda ya fi sa. Insha Allah kuma ba zan wulaƙanta ba. Na ce to babu matsala. Na kammala abincin nan, ice da ni lalle sai na ci abincin nan. A wannan karo
A haka ɗin?
ban ce zan zauna sai na haihu ba, na tabbata abun fa na gaske ne.
To.
Na tashi na dinga ɗauko wancan, ina haɗa can, ina haɗa can.
Ka.
Na ɗauko uwar gana mazgo zan haɗa kaya. Ice da ni a abin wannan, ɗauki wannan yar jakar taki zuba kala 2 ko 3, me bi ma kan kwana 2n zan soki.
Mm. Ya ce?
Eh, na ce au yanzu baka so na? Ita wallahi baya so na.
Eh?
Gani na ma baya sai yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Habibi.
Ha ba dai na zauna kamar irin in kwantar da kai ya mai da ni ma kuma ya wuce abu dai na ga yaƙi.
Mm.
Ice maza ke nake jira an kai ki fly over
To.
ta garinku. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai in yi wanka. Na ce wanka ba zai yiwu ba.
Na fa wanka.
Na tashi na ɗauko ƙaton hijabi na na saka. Ya ɗaukan mun wannan yar jaka da i ambata.
Mm.
Izuban kaya da kansa kala 2 ne ko 3. Ya zaro in muka je har can da zan hau mota ya kai ni. Ya zaro mun 5,000 i bani ice ne kuɗin mota. Dama ina dafa kwai ina kaiwa shagon su. To a ranar duk aka tattaro da kuɗin da jari na da riba ta duk aka tattara aka bani kayana.
Mm. Wayyo. Duka. Wayyo.
Bai cuce ni ba, bai ha'ince ni ba.
Mm.
Na tafi gida kawai sai aka gani wajen ƙarfe 9 a gida.
Na dare.
An sauke ni. Ƙanina ya fara gani na lafiya, na ce lafiya lau. Babanmu yana zaune ne sallama kamar munafuka ina bin bango. Me yake faruwa? Na ce na fashe da kuka. Ice ke dama tsiyarki kuka. To gama kuka. Na dai yi kuka na ya ishe ni sannan ice in mai bayani.
Mm.
Na yi mai bayani kaji kaji kaji, ice to ba matsala, Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Babu komai kin tabbata? Na ce wallahi ka kira sa ma ka tambaye sa. To aka yi wannan ya wuce. Ina nan ina zaune da zaman ciki na da zaman ciki na da zaman ciki na dai.
Mm.
To ciki na shiru dai bai zo ba.
Shiru shiru ba a koma ba.
Waya sai ai sati 2 bai kira ni ba.
Ta.
Ina kira zai ce ya nake lafiya, ya kashe waya. Sai da ciki na i wata 8 sai na kwanta rashin lafiya sosai, aka kwantar da ni a asibiti. Kuma bai taɓa fa zuwa ba tun bayan tahowa ta wata 4.
Mm.
Sai yayan mahaifiyata ranta ya ran shi sai ya ɓaci, sai ya ɗau waya ya kira sa. Baka san ka saki mace da ciki ba ne, baka kula da ita, baka kuma saboda iyayenta iyayen mutunci ne, ba su taɓa neman ka sun ce ka bata ma ci da sha ba ko ka kula da ita. To wannan karan wallahi in dai baka zo ka gaishe ta ba tana nan asibiti sai na ɗaure ka.
Ya ce.
Kawai da aka gaya mai wannan da yamma ne, dare yayi bayan isha'i. Wallahi Allah an ta Asma'u ƙarfe 11 na safe ya zo inda nake.
To.
I zauna a bakin gado, i ganni sharkaf ba ni da lafiya. Yabi shine riƙe mafifici a neman fita. Duk dan in lallaba iyayena, ya san bai kyauta ba, ya san kuma sun mai halacci.
Mm.
Aka ci gaba da wannan dai da wannan dai, to sai Allah isa na ji sauƙi.
Ina nan ma sai suka ce da ni za a sallame ni, zan koma gida, amma zan ci gaba da cin kayan ƙarin jini, a kula da ni.
Mm.
Bai tafi ba, ije siyan madara kwali ɗaya. Aka dai ɗan jijji da ni, ibiya kuɗin magunguna, ibiya kuɗin scanning da zan je na yi.
Mm. Mm.
Duk dai ya sallame mu. Ana nan to sai Allah ya kai mu ranar na haihu. Na haihu misalin ƙarfe 10 safe aka kira sa, kowa ma irin ran shi ya ɓaci, ba a damu da a kira sa a gaya mai haihuwa ba.
Mm.
Sai ni da kaina gurin 11 hayyaci na ya dana ji sauƙin komai, na kira sa nace na haihu.
Ta.
Kin haihu? Nace na haihu. Tun yaushe? Nace tun da safe, amma ba a gaya min ba. Nace wallahi ba su da numban ka.
Mm.
Amma na haihu mace. Yace da ni to shikenan, Allah ya raya, zai zo anjima.
Mm.
Shuru shuru bai zo ba. Aka kwan ɗaya bai zo ba, aka kwan biyu bai zo ba, uku.
Mm.
Mutane suka fara cewa wannan ko baya son haihuwan ne dama.
Ta.
Sai na ce a'a, ku yi mai uzuri. Irin sai ƴan uwan babana suka ce za su yi wa wannan yarinya huɗu ba, sa mata sunan da ya dace. Sai na ce a'a. To Allah ya taimake ni, sai wani kanin babanmu shi ma sai ya dan tsaya mun a lokacin, bai tsaya an ci mutuncinsa sosai ba.
Mm.
Yace ku yi haƙuri, duk inda wannan yarinya take, wannan mijin nata shine baban yarinya, ku jira, dole hukuncinsa sai ya zo.
Mm.
Ko za ta kai sati ba a sa mata suna ba, ku jira sa.
Mm.
To ana nan sai raina ya ɓaci, sai na ɗau waya na kira abokinsa, na ce a saboda ni ba a ƙaunata, dan a tabbatar mun ba a ƙaunata shine za a bar ni har na haihu kwana 3 ba tare da an zo an ga karyar da na haifa ba ma.
Kika ce?
Mm. Sai ice ki yi haƙuri, wallahi uzurin raka ne saka mai yawa, yana nan a hanya. To ana azahar sai gashi da kaya kaca-kaca.
Ta, kaca-kaca, lokaci kuma yayi kaca-kaca, gare ku abokan aiki.